Mu da muka shaida abubuwa, dole mu aji shaida mu yi me? Mu bi. Idan wani Yakubu Badamasi ya ɗauko labari daga wurin shi ko ya bashi labari, ko wani Alhassan, ko wani Sa'id, ko bayan mutanen, ko wani Sanusi Abdulkadir, duka wa'annan ya zama wajibi su zama me? Sai zo ya nakalto su ya faɗe su a matsayin waƙi'i wanda ya faru a hakika, kuma kai dole ka yi yaya ka karɓa. Kaga yanzu mu baki ɗaya an ɗaure mu da Alhassan da Yakubu Badamasi da Suhaila da wata Fatima Magume da Madam da kun gane ni, su ne su za mu dinga jin tsoro. Sheikh Zakzaki bai da mutanen da za su zauna sun cuce shi, shi ma ya cuce su. Saboda ya kamata kafin ya dinga wa'annan, ya kamata ya san abubuwa da yawa da suka fara shekara 5.5. Kamar shekara 5.5 ɗin ba su faru ba, babu su. Sheikh Zakzaki ya kamata a ce ya san recommendations ɗin Commission of Inquiry da kuma white paper akan recommendations ɗin. Ba recommendations ɗin kawai ba, ya waje ba ya san recommendations ɗin, sannan ne sannan ya waje ba akan shi ya san white paper na akan recommendations ɗin. Kuma wayannan public documents ne, kowa yana iya samu, amma bai damu ba. Sai ya bashi labari, sai ya zo ya faɗi. Babban mutum baya faɗin labari sai a gane cewa ƙarya ne. Babban mutum taka tsantsan yake in zai magana, sai dai in ba babba ba ne. Kun lura da ne? To duk aka kuma sai ya zama mana wai jarabawa. Yanzu wannan jawabin ba dole ya ji ba, amma zai ji tsegumi kila, sai kuma zai zo ya magana a cikin jama'a, public magana akan asasin tsegumi. Yana da kyau, muna son haka, muna so kai ya fi kyau mashi ya ji, amma in bai ji ba aka kai mashi tsegumi ya yi taliki akan tsegumi, to yana da kyau. An lura? To, da na ce mun bambanta da shi.